الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 21 ga watan Jumada al-Akhirah, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 14 ga watan 1 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine zai zama majalisi na 58 a cikin wannan sura, wanda shine majalisi na 285 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 80, faɗin Allah ta'ala: wala ya'murakum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allah ta'ala ya ce: wala ya'murakum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Wannan ayar tana da alaka da ayar da ta gabata wadda muka yi tafsirin ta a satin da ya gabata, da Allah ta'ala ke cewa: ma kana li basharin, baya yiwa ga wani mutum, an yu'tiyahu Allahu alkitaba, Allah ya bashi littafi, wal hukma, ya bashi hukunci, wan nubuwa, ya bashi annabci, summa yaqulu lin nasi kunu ibadan li, sannan ya ce wa mutane ku kasance bayi a gare ni, min dunillahi, kuma bayan Allah, walakin kunu rabbaniyin, sai dai ya ce musu ku kasance masu bautar Ubangiji, masu kira zuwa ga Allah, bima kuntum tu'allimuna alkitaba, saboda abin da kuka kasance kuna yi na koyar da littafi, wa bima kuntum tadrusun, kuma saboda abin da kuka kasance kuna yi na karanta wannan littafin. Anan sai ya ci gaba ya ce: wala ya amurakum, kuma baya umurtar ku, an tattakhizul mala'ika, ku riki mala'iku, wan nabiyina, da kuma annabawa, arbaba, iyayen giji. Wala ya'murakum, baya umurtar ku. Sai aka yi iltifati min al-ghaibiyya ila al-khitab. Da ana amfani da damiri na ghaib, sai aka yi iltifati aka dawo ana amfani da damirul khitab saboda jan hankali. A can an ce ma kana li basharin an yi utiyahu Allah, kaga da damiri na ghaib, an yi utiyahu Allah wal kitaba, an yi utiyahu Allah wal kitaba wal hikmata. Sai aka dawo kuma aka ce wala ya'murakum, aka yi amfani da abin nan, aka dawo ana amfani da damiri na mukhatab, wanda ake mukhataba da su, damiri na mukhatabun kenan, wanda ake magana da su. Allah ya ce wala ya'murakum, kuma baya umurtar ku. Wannan lafazi na wala ya'murakum akwai kira'o'i kusan guda biyu zuwa uku akan wannan. Daga ciki akwai kira'ar wala ya'murukum da damma, wala ya'murukum an tattakhizul mala'ika, wanda wannan kira'a ce ta jumhur na malamai, sun karanta da wala ya'murukum a matsayin ibtida'ul kalam ne, wato kawo sabuwar magana, sai zama jumla ce isti'nafiya, wala ya'murukum, wanda kira'a ce ta yawa yawan malaman kira'a. To akwai kira'ar da alaran ma ya karanta wanda ita ce da nasaba, wala ya'murakum, wadda kira'a ce ta Ibnu Amir da kuma Hamza da Asim. Mala ya karanta kira'ar Asim ne, wa Yaqub da kuma Khalaf, su suke karantawa tare da fataha, wala ya'murakum. To idan an karanta da nasaba, Sai zama ma'atufa ce, jumlar ma'atufa ce akan faɗin Allah ta'ala summa yaqula linnasi. Sai zama ma'anansa wa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata summa ya'murukum an tattakhizul mala'ika, sannan ya umarce ku cewa ku riƙi mala'iku a matsayin iyayen giji. Sai ta kasance ma'atufa ce akan faɗin Allah ta'ala summa yaqula. Akwai ƙira'a ta uku wadda ƙira'a ita ce ƙira'an Durri, wanda Adduri a wannan Adduri ya yi wannan ƙira'ar daga Abi Amir. Ƙira'ar Adduriyu daga Abi Amir, shi ya kawo tare da mayar da wannan fatahar ko damma ta zanto sukun, tare da ɗaure wannan ra'un ɗin, wala ya amurkum, tare da ɗaure ra'un ɗin. Ta wannan ƙira'a ta sukun, a yi wa fataha ɗin sukuni ko damma ɗin sukuni, suka ce wannan za ka ƙaddara fatahar ne in kai mai ƙira'ar fataha ne, ko ka ƙaddara damma, domin taskinin da aka yi a nan, ɗaurewar da aka yi, ba taskini ba ne na li'irabi, ba ɗauri ba ne na li'irabi. Suka ce taskinu takfifin ne, ɗauri ne na sassautawa, sassauta karma akan harshe, domin lafazin ya yi sauƙin faɗa. Domin wanda zai ce wala ya amurkum, wala ya amurkum, ya ɗaure ra'un ɗin, kalman za ta fi sauƙi akan harshe fiye da wanda zai ce wala ya amura, wala ya amurakum, ko wanda zai ce wala ya amurukum, kalman ta fi nauyi, amma ya ce wala ya amurkum ta fi sassaucin faɗa. To sai zamo su wanda suka karanta da nasaba sun karanta ne akan asali, akan waccan kira'a da muka faɗa, adafi akan summa ya ƙula. Wanda suka karanta kuma da rufu'a sun karanta ta zama jumla isti'nafiya. Shi kuma da ya karanta da ɗauri, sai dai ka kaddara abin da za ka kaddara, ko ka kaddara fataha ko ka kaddara damma, domin sukun ɗin da aka yi littakhfif ne, saboda a sassauta karman ne akan harshe. Amma mu da yake kira'ar Hafsu muke yi, sai mu karanta da wala ya amurakum, inda alaramma ya karanta wala ya amurakum, kuma baya umurtan ku an tattakhizul mala'ikata, kuma ku riƙi mala'iku, wa nabiyina arbaba, da annabawa a matsayin iyayen giji. Ma'ana wa ma kana lahu an ya'murakum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba, kun baya kasantuwa, baya yiwa ga wannan annabin ko wanda Allah zai bashi littafi, ya bashi hukunci, ya bashi annabta, to bai wa a gare shi ya umurce ku ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin iyayen giji, kamar yadda baya yiwa gare shi ya ce ku kasance bayi a gare ni. Wannan abu ne wanda yake mustahil, ghayatul istihala, ghayatul istihala ga dukkan wanda Allah ya bashi wannan matsayin. Wasu mu suka ce abinda ake nufi da wanda ake fuskanta ki ta wala ya amurukum, baya umurtar ku, damirin suka ce yana komawa ne zuwa ga annabawa baki ɗaya wanda aka ba wa littafin, aka ba su annabta. Sai zama wala shi wannan annabin da aka ba shi littafi, ko kuma duk wani annabi, kowane annabi ne wanda Allah zai ba shi littafi, ya ba shi hukunci, ya ba shi annabta, to ba zai zo kuma ya umurce ku ba, yanda za a yi ya umurce ku ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin iyayen giji. Wasu kuma suka ce a'a, damirin yana koma ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai wala ya amurukum, annabi baya umurtar ku, ya ku Ahlul kitabi da kuke masa tambaya akan wannan, ko kuma ku mushrikan Larabawa, annabi baya umurtan ku ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin iyayen giji. Wanda wannan shine zaɓin Ibn Jarir at-Tabari. Wannan abu ne wanda yake korarre ga dukkan annabawa, musamman annabin ƙarshe, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya zo da cikar kamala ta tauhidi. Bayan da za a yi Allah ya bawa wani annabi daga cikin annabawa wannan babbar kyautar, ya ba shi littafi, ya ba shi hukunci, ya ba shi hikima, sannan ya umarci mutane su bauta masa, ko kuma ya umarci mutane su bauta wa mala'iku da annabawa, ci kurke su a matsayin iyayen giji. Wannan abu ne wanda yake korarre. Allah ya kore wannan ta fuskan kaddarawa, kuma Allah ya kore shi ta fuskar shar'antawa. Allah bai shar'anta haka ba. An keɓanci mala'iku da annabawa da ambato domin ibadar wa'innan biyun ita ce tafi shahara a cikin al'ummar da aka aiko manzon Allah a cikinsu a wancan lokaci. Waɗanda suke bautar mala'iku da annabawa su suka fi shahara. Ibadan mala'iku da annabawa ta shahara, domin hatta Larabawa suna bauta wa mala'iku, suna cewa 'ya'yan Allah ne mata, suna bauta wa mala'iku.
Haka an samu Nasara da ire-irensu da Sabi'awa suna bautawa wato annabawa. Ba wai dan an keɓance hanin ga waɗannan abubuwa guda biyun ba, ba wai an keɓance hanin bauta ga mala'iku da annabawa kaɗai ba, cewa mala'iku da annabawa su kaɗai aka hana a bautawa, amma kana iya bautawa wani abu wanda ba su ba, haka ake nufi ba. Wannan iktisasi da aka yi da su, an keɓance su da ambato saboda su aka fi yawan bautawa a wancan lokaci. Hatta gumaka da Larabawa suke bautawa, za ka ga wasu gumakan na wasu daga cikin annabawan ne. Zaka Allah ta'ala ya ce to baya umarta ku ku bauta wa'annan da annabawa da mala'iku da dukkan wani abin bauta wanda ba Allah ba. Allah baya, shi wannan annabin baya umarta ku ku bauta wa'annan abubuwa, kamar yadda baya umarta ku ku bauta masa, haka baya umarta ku ku bauta wani abu wanda ba Allah ba. Kalmar almala'ika da ta zo a nan jam'u malak ne. Asalin kalmar daga ma'alak ne, asalin kalmar ma'alak, ma'alak daga al'aluka. Aluka da Larabci ita ce ar-risala. Risala kuma shine wato saƙo, wasiƙa, rubutacciyar takarda. To sai kalmar ta samu wato aka yi qalb ɗinta, aka jirkice ta ala washhil i'lal sarfi, daga ma'alak ta dawo mal'ak, daga ma'alak ta dawo mal'ak. To daga nan kuma sai aka gusar da alhamzar zuwa ga gurin da lamun ɗin take, ita kuma lamun aka dawo da ita ta dawo gurin da alhamzar take, sai zama malak. Amma asalin kalmar daga al'aluka ne, wadda ita ce risala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ja'ilil mala'ikati rusula. Allah shine mai sanya mala'iku su zama manzanni, mana masu isar da saƙo, wanda Allah yake ba su wasiƙa, saƙo na wahayi, su isar da shi zuwa ga annabawa a Suratu Fatir aya ta farko. Sannan kalmar mala'ika, su mala'iku wani alam ne gaibi, wata halitta ce ɓoyayya. Allah ya halicce su daga haske, ba sa ci, ba sa sha, kuma ba sa tanasuli, ma'ana ba sa haihuwa, ba sa haihuwa. Bayin Allah ne Allah ya halicce su masu daraja, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama su, wanda ba sa rigayar Allah da magana, kuma ba sa yin aiki sai da abin da Allah ya umurce su. Suna da ayyuka da Allah ya ɗora musu, wanda Allah ya ɗora musu, wanda suke yi ayyuka daban-daban. Sannan kuma suna da sifofi daban-daban, sifar wasu ba kamar ta wa'insu take ba, sifofinsu daban-daban ne. To wa'annan mala'ikun wajibi ne mutum ya yi imani da su, wajibi ne mutum ya yi imani da mala'iku, domin imani da su ɗaya ne daga cikin rukunan imani guda guda shida. Da haka duk wanda bai yi imani da mala'iku ba, to imaninsa imani ne wanda yake rusasshe. Haka annabiyin da Allah ya ce wan nabiyin, wala ya'murakum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyyin. Kalmar annabiyin, a darasin da ya gabata mun yi magana asalin kalmar daga yadda take, ko daga annabuwa ko ya zama daga annaba. Tana da kirawoyi guda biyu a nan, ko ka ce annabiyina ko ka karanta da annabiyina ala tahqiqil hamza, tare da haƙƙaƙa alhamza din. Allah ya ce wala ya'murukum an tattakhizu almala'ikata wan nabiyyin. Annabawa mun san su ne wanda Allah subhanahu wataala yake aiko su da sako zuwa ga mabiyansu. Kowane manzo annabi ne, ba kowane annabi ba ne yake zama manzo, wanda bayani akan bambanci da yake tsakanin annabawa da manzanni mun sha faɗarsa a wannan majalisi, ba sai mun maimaita ba. Allah ce bai umarce ku ku riƙi wa'innan halittu masu daraja, mala'iku da annabawa, a matsayin arbaban, iyayen giji ba. Arbab jam'i ne na rabb, ma'ana arbaban tu'badu min dunillah. Shi mala'ika, abin nan annabin wanda Allah ya ba wancan matsayin, ya ba shi littafi, ya ba shi hukunci, ya ba shi annabta, baya umurtan ku ku riƙi wa'innan halittun masu daraja a matsayin iyayen giji, ababen da ake bauta koma bayan Allah, ko ababen da ake nufatar su da buƙata, ko ake kira, ko ake neman agaji a wajensu, ko wani abu irin wannan. Abubuwa da Allah yake banci kansu da su na ibada, a nuface su da su, wannan annabin baya umarni a yi wannan. Wannan abu ne wanda yake mustahil an yaqa, abu ne wanda yake korarre ga ya abku mimman atahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa, daga wanda Allah ya bashi littafi, ya bashi hukunci, ya bashi annabta, ya umarci waninsa ya riƙi mala'iku da annabawa a matsayin ababen bauta. Allah ta'ala ya ce ayamurukum bil kufri ba'da in antum muslimun.
A ya'murukum, shin zai umarce ku da kafirci bayan kun kasance masu miƙa wuya ga Allah? Wannan istifham ne linnafi, istifham ne na korewa. Ma'anarsa la yumkinu an ya'murakum bil kufr, baya taɓa yiwuwa ya umarce ku da kafirci. Wanda Allah ya bashi annabta, ya bashi littafi, ya bashi hukunci, ya bashi annabta, baya taɓa yiwuwa ya umarce ku ku aikata kafirci. Ba'da id antum muslimun, bayan ku kun kasance a wato kun riga kun miƙa wuya ga Allah. A cikin faɗin Allah ta'ala ya amurukum, a ya amurukum bil kufr, ya amurukum ɗin nan shi ma akwai waccan ƙira'a ta adduri, ya karanta a ya amurkum tare da ɗaure ra'un ɗin takfifan don sassautawa akan harshe. Shi kuma wa ya amurukum wannan alal asli ne, kenan an karanta akan asalin yanda lafazin yake. A ya amurukum bil kufri ba'da in antum muslimun. Anan ana nuna cewa ashe dukkan wanda ya umarci waninsa ga ya kasance mai bauta a gare shi, ya riƙa kiransa yana neman agajinsa, ya umarci wani ya ce to in kana da buƙata kawai ka kira sunana, in kana neman agaji ka kira sunana, in za ka faɗi ka kira sunana, in kana neman ceto ka kira ni, ni mu za mu cece ka. Duk wanda zai umarci wani ya yi masa irin wannan, ko in na mutu ka riƙa zuwa kabarina kana ziyara, kana bakance, kana roƙo a kabarina, kana roƙon bukatunka, kana kaza, duk wanda zai ɗora wani akan wannan, ko kuma ya umarce shi ya riƙa bauta wa mala'iku ko annabawa ko kuma salihan bayi, ce kaga su waliwa ne da wane da wane, masu daraja ne, jikokin annabawa ne, ku riƙe su, ku makalkale musu, ku yi musu biyayya ido rufe, kar ku saba musu. Duk abin da suka zo da shi ko ya saba wa hankalinku ko ya saba wa Qur'ani da sunna, kar ku waiwayi Qur'ani da sunna, ku bi su, dan su suna da wani ilimi na musamman wanda ku ba ku da shi. Ya umarci waninsa ya bauta wa annabawa ko mala'iku ko ma abin da bai kai su daraja ba, irin waliyai, masu bautar waliyai, ko wanda zai umarci ka riƙa bautar Ahlul Baiti domin su ma'asumai ne, ba sa sabo, duk abin da suka zo da shi ka bi, ka ɗaga hannu ka ce ya Ali ya fi ka sauke Alkur'ani su dubu nawa ne. Jiya na ji wani ɗan shi'a yana faɗar wannan, jiya jiyan nan na saurari wani ɗan shi'a yana cewa kawai ka buɗe baki ka ce ya Aliyu, to ya fi ka sauke Alkur'ani daga Bakara zuwa Nashi ko adadi nawa ne, ya faɗi wani adadi akan wannan. Kawai ka ce ya Aliyu kana neman wani abu na buƙata. To kaga wanda zai umarce ka kai wa wani daga cikin bayan Allah irin wannan, ka bashi irin wannan matsayin, to hakika ya umarce ka ne da kafirci, wanda annabawa mutanen kirki ba sa yin umarni da irin wannan. Allah ya ce aya amurukum bil kufr, yanzu wanda Allah ya ba wannan matsayin na annabta zai umarce ku da kafirci ba da id antum muslimun, bayan da kun kasance musulmi? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba da an taqarrara islamukum wa thabata, bayan musuluncinku ya tabbata, kun tabbatu akan musulunci, sannan ya zo ce ku bar musuluncin ku zo ku bauta masa ko ku bauta wa wani Allah, ba zai taɓa yiwuwa gare shi ya wannan ba. A nan sai mu fahimci cewa wannan kafircin kafirci ne mai fitarwa daga musulunci, saboda ya ce ba da antum muslimun, bayan da kun kasance musulmi. Kishiyar musulmi kuma shi ne kafiri, kishiyar musulunci shine kafirci. Kenan a nan duk wanda zai umarce ka kayi irin wannan, ka bauta wa wani Allah, ko shi ka bauta masa, ko ka bauta wa mala'iku da annabawa ko wasu salihan bayi, ya ce ka riƙe su, ka riƙa jingina musu wasu nau'ukan bauta, to yana umurtan ka ne da ka aikata kafirci mai fitarwa daga musulunci. Saboda an ce ba da iz antum muslimun, bayan da kun kasance musulmi. Ashe wannan kafirci ne, a ya'murukum bil kufri, wannan kafirci ne wanda yake fitarwa daga musulunci ga dukkan wanda ya aikata shi. Sannan a cikin wannan akwai tsarkakewa ga matsayin annabawa da manzanni. Allah ya tsarkake saharsu, ya tsarkake matsayinsu, ya tsarkake wato ainihin annabawansa da manzanninsa. Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake su daga wannan aikata wannan mummunan laifin. To haka mabiya annabawa, duk wanda yake mabiyi annabi ne, mabiya manzanni ne, to ba sa umarni a yi kafirci, faɗa suke yi da shirka a duk inda take, umarni suke a yi tauhidi. Duk abin da zai faru ya faru, in dai akan tauhidi ne su a shirye suke su karɓa, kuma menene.
Babu sassauci akan tauhidi, kuma babu sassauci akan shirka. Duk wanda yake mabiyin annabi ne da gaske, gwargwadon biyayyarka ga annabin da kake bi, gwargwadon tsananinka game da shirka da kuma ƙoƙarin kiranka zuwa ga tauhidi. Haka mabiyan annabawan Allah suke. Shi yasa Al-Hasan al-Basri yake cewa la yanbaghi hadha lil mu'min an ya'mura an-nasa bi ibadatihi. Ba zai taɓa yiwa ba ga mumini, in dai mumini ne wanda ya imani da annabawa, ya umarci mutane su bauta masa shi, ce ku zo, mu da kuke ganin mu nan masu daraja ne, jikokin annabawa ne masu albarka, ku zo ma mu nuna muku karama, ya tashi sama, ko ya kawo muku abinci yana tiriri, ko ya yi kaza, ya nuna muku wata sha'awaza da sunan karama. Da wannan suke rudar mabiyansu, sai su haɗa kai da shaidanu, sai su bayyana wani abu a hannunsu na khari'ul ada. To sai mabiyansu ruɗe su ce lalle ya tabbata wali, saboda kaza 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 yake yi, wanda ba wanda isa ya kwaikwaye shi saboda karamarsa. Har ma ana lissafa karamomin waliyai, ana rubuce-rubuce da littattafai akan karamomin waliyai. Duk waliyin da ya tabbata yana da wa'annan karamomin, to abin bi ne, abin a riƙe shi ne ido rufe, ba tare da kawaiwayi abin da Allah da manzansa suka faɗa ba. To mumini baya umarni da wannan, sai dai ya ce da kai waliyi ka girmama shi, ka kaunace shi, ka so shi, ka girmama shi. Inna ma waliyukum Allahu wallazi wa rasuluhu wallazina amanu. Masoyanku su ne Allah da manzansa da masu imani. Waliyi kuma shine mumini mai takawa. Duk mumini mai takawa ka so shi, ka kaunace shi. In yana da wani matsayi a musulunci, a matsayinsa na mai kira zuwa ga musulunci, babban mutum mai da'awa, mai shiryar da mutane, mai faɗakar da su, ka girmama shi, ka yi masa hidima akan wannan abu ne mai kyau. Ka yi masa hidima da rayuwanka da dukiyarka akan wannan aikin da yake yi, ba laifi akan wannan. Amma abin da ya shafi jingina masa wani nau'in bauta, ka faɗi ka kira sunansa, yi masa makauniyar biyayya, ƙaunarsa fiye da yadda kake ƙaunar Allah da manzansa, to wannan shirka ne, wanda duk ya umarce ka da wannan, to yana umurtanka ne da kafirci. Bayan kai musulmi ne, yana sai ya fitar da kai daga musuluncin. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Allah ta'ala ya ce wala ya'murukum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Kuma baya umurtan ku ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin iyayen giji. A ya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun? Shin zai umurce ku da kafirci ne bayan da kun kasance ku musulmi ne? Sai ce wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Allah ta'ala ce wa idh akhadha Allahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Bayan Allah subhanahu wataala ya tsarkake annabawansa daga su faɗi wata magana ko su yi umarni da wani umarni wanda Allah bai yi izini da shi ba, to sai biyo bayan wannan da bayanin alkawarin da ya kulla, alkawarin da ya riƙa daga su annabawan. Allah ta'ala ya ce wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyyin. Iz ɗin nan maf'ul ne li fi'lin mahzuf, zaka kaddara shi da uzkur. Wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyyin, yani uzkur ya rasulullah liman arsalnaka ilaihim, ka tunatar ka faɗakar ga wanda muka aike ka zuwa gare su, ka tunatar da su wannan alkawarin, hazal ahad wal misaq, wannan alkawari wanda aka ƙarfafa shi da Allah subhanahu wataala ya riƙa daga annabawansa. Lafazin al-misaq shine al-ahad, an kira shi da wannan suna, suka ce li anna kullu min al-mutaahidaini yatawassaqu bihi ma'a akhirih ma'a akhar, saboda kowane daga cikin abokanan alkawari ko yarjejeniyar guda biyu to yakan kulla wannan yarjejeniyar tsakaninsa, yakan ƙarfafa wannan yarjejeniyar tsakaninsa da abokin hulɗarsa. Sai ya zama almisaq ɗin daga alwisaq ne, kamar igiya da ake sawa a ɗauri abu. Allah ta'ala ya ce wala yusiqu wasaqahu ahad. Kaga alwisaq shine igiya Da ake ɗaure mutum da ita. Misaq shine alkawarin da aka kulla, aka karfafe shi da abin da ake ƙarfafa alkawari da shi na rantsuwa ko abin da ya kama da haka. To Allah ya ce ka ambaci a lokacin da Allah ya riƙe alkawarin annabawa, misaqan nabiyyin. Wannan yana kunsar hadda manzanni, domin kowane manzo to annabi ne. A ce misaqan nabiyyin to ya ƙunshi har manzanni. A lokacin da Allah ya riƙe alkawarin annabawa da manzanni, ana nuna cewa ashe su ma annabawa marbubuna ne muta'abbadun, su ma wato ababe ne da ake bautar da su. Annabawa su ma marbubuna ne, wato ba bautar su ake yi ba, su ma masu bauta ne, masu bautar Allah ne. Yanda sauran al'umma suke masu bautar Allah, masu ibada, su ma annabawa haka. Su ba bauta musu ake yi ba, su ma bauta suke yi. Bal ma sai sun fara bautar sannan mu gani yadda suka yi mu kwaikwaye su. Daga su ma annabawa masu bauta ne, ba ababen bauta ba ne. Allah ya ce to ka bannan ka tunatar da al'ummarka, ka tunawa al'ummarka alƙawarin annabawa, misaqan nabiyyin, alƙawari da Allah ya riƙa daga annabawa. Ya ce lama ataitukum min kitabin wa hikma. Wannan lama ataitukum akwai kira'o'i har guda uku akan wannan. Akwai kira'ar lama ataitukum wadda Allah ya karanta, ita ce kira'ar jumhur. Akwai lima ataitukum tare da yawa lamun ɗin kasara, ita ce kira'a ta Hamza. Akwai lama atainakum da nunul azma, ba ataitukum ba, lama atainakum da kira'a ce ta Nafi' da kuma Abu Ja'far, su karanta lama atainakum min kitabi. Akan kowace kira'a daga cikin wannan kira'o'in guda uku akwai iltifati min al-ghaibiyya ila al-hudur, an yi iltifati lama atainakum. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina, wannan damiri ne na ghaib, lama ataitukum, ko kuma qira'ar lima ataitukum ko qira'ar lama atainakum, kowace an samu iltifati daga al-ghaiba ila al-hudur. Allah ta'ala ce lama ataitukum. Wannan lama ataitukum lamun din akwai qira'o'i guda biyu akan ta kamar da muka faɗa. Ita lamun din akwai wanda suka karanta ta da fataha, wanda da fataha, wanda su ne jumhur. Akwai kuma wanda suka karanta ta da kasra, wanda shine Hamza, shi kadai ne ya karanta ta da kasra, da fataha. To akan kira'ar ita kasra din, kira'ar Hamza kenan, lamun din sai ta zamanto lamu ta'lil ce, ai lima ataitukum min kitabin, saboda abin da na baku na littafi, to ku gode, ku yi godiya, ku riƙe alkawari na. Ka tunatar da al'ummarka a lokacin da ya riƙe alkawari daga annabawa. Wannan alkawarin Allah ya riƙe shi, sun yi wa Allah wannan alkawarin saboda godiya akan abin da ya ba su, godiya akan abin da ya ba su na annabta da kuma aiko musu annabi da zai yi wanda zai gaskata abin da yake tare da su. Saboda wannan Allah subhanahu wataala ya riƙe alkawarin su, sai zama lamun din lamun ta'lil ce. Idan kuma mun ɗauki ƙira'ar lamun wanda suka karanta ta da yi wa lamun ɗin fataha, sai ta kasance lamun ɗin lamun ƙasmi ce, lamun ce ta rantsuwa. Ma ɗin tana iya zama mausula, tana iya zama shartiya. Idan mun ɗauke ta a matsayin mausula, sai ta zama mubtada ce ita ma ɗin. Lama ma ɗin sai ya zama mubtada ce, atainakum ɗin sai zama sila ce ta mubtada, wato sila ce ta mausul ɗin, ta zama mausuliya mubtada. Ma ɗin ta zama mausula, mausula ce, sannan mubtada ce. Atainakum ɗin sai zama sila ce ta mausul, an shafe a'id ɗin saboda abu ne da aka saba irin wannan, sai a shafe a'id, sai zama da ma'anar anna Allah atahum al-ahda wa akhadha minhum al-ahda wal mithaq alladhi atahum min al-kitabi wal hikma. Allah subhanahu wata'ala ya ba su alkawari, ya riƙe alkawali daga gare su, alkawali wanda yake mai ƙarfi, alkawalin nan da ya ba su na littafi da hikima. Sai zama maɗin allazi ce, sai zama misaqal ladhi atahum ko misaqal ladhi ataitukum, alƙawalin nan da na baku min alkitabi wal hikima, na littafi da hikima. Sai zama ma'anansa saboda kasancewarku wanda aka baku littafi aka baku hikima, to ku kasance wanda kuka cancanci alkawari tsakani da Allah, kun cancanci Allah ya kulla alkawari tsakaninsa da ku. Idan muka ɗauki kuma lamun, idan muka ɗauki maɗin nan a matsayin shartiya, sai ta zo a nan da ma'anar mahma.
Ma'ananta mahma, ay la mahma ata Allahu ahadakum min kitabin wa hikma wa balagha ayya mablaghin min al-ilmi thumma ja'akum rasulun, zuwa ƙarshe, to la tu'minun bihi. Sai ta zamo sharadi ne a nan. Lama ata, wato lama ata Allahu ahadakum, lama ata Allahu ahadakum min kitabin wa hikma, ko menene da Allah ya ba wa ɗayanku, mahma, wato duk matsayin da Allah ya ba wa ɗayanku ku annabawa. Kamar ana gaya wa annabi, ka tunatar da al'ummarka alƙawalin da Allah ya riƙa tsakaninsa da annabawa, duk matsayin da ya ba su na littafi da hikima, duk matsayin da suka kai na ilimi, sannan kuma sai wani manzo ya zo musu yana mai gaskata abin da yake tare da su, to lalle su yi imani da shi, da tu'minunna bihi. Ma'ana sai zama sharaɗi ne aka samu su. Kar annabi kaga kai Allah ya baka matsayi, kai Allah ya baka annabta, ya baka littafi, annabin ya zo ka ki gaskata shi, alhali yana mai gaskata abin da ka zo. Duk matsayin da ka taka a matsayinka na annabi, duk ilimin da Allah ya baka, duk hikimar da ya baka, in wannan manzon ya zo to ka bi shi. Sai zama kamar sharaɗi ne ake sa musu. Kowanne ka faɗa ka fassara maɗin da shi, to yana tabbata, tafsirin ka yana miƙewa. Allah ya ce ataitukum, yani ataitukum da ta'un, ana rubuta shi da ta'un a Qur'ani, amma asalinsa da ta'un ne. Al-ita a nan yuradu bihi ma atahu Allahu an-nabiyyin min umuri shar'iyya. Abinda ake nufi da shi, abin da Allah ya bawa annabawa na al'amuran shari'a. Shi yasa ya ce min kitabin wa hikma, na littafi da kuma hikima. Alkitab abu ne sananne, kamar irin su attaura, irin su injila, alqur'ani, wannan kutub ne. Hikima ita ce kuma alhukmu bainan nas, hukunci tsakanin mutane, wa isabatu sawab, da kuma dacewa da daidai. Domin hukunci tsakanin mutane da kuma dacewa da daidai, wannan tanzirul ashiya'i ne manazilaha, kamar ka ajiye abubuwa ne a bagiran su da ya dace da su. Wannan shine hikima. Hikima shine ajiye abu inda ya dace da shi. Wannan shine abin da ake cewa hikima, ka ajiye abu inda ya dace da shi. A nan ana bayyana mana cewa, ko kuma ana bayyana mana irin kyauta da baiwa da Allah subhanahu wataala yi wa annabawa. Ya ba su littafi da yake saukar musu da wahayinsa daga sama, ya ba su matsayi na annabta. Wannan kyauta ce wadda take mafi girma da Allah yake wa bayansa. Duk a cikin kyaututtukan da Allah yake wa bayansa, babu kyauta irin ta annabta, a saukar mutum wahayi, a bashi matsayi na manzanci da annabta. To abin da zai gino akan wannan, sai mu fahimci cewa ashe dukkan wanda Allah ya bashi gadon wannan ilimin, ya gadi ilimin wannan littafin da hikimar nan da annabawa suka zo da ita, wanda shine sunna, ya fahimci littafi. In kai musulmi ne, ka fahimci alkur'ani, ka fahimci sunnar manzo Allah yadda ya kamata, to hakika ka samu kaso mai tsoka na kyauta da ni'ima da falala da Allah ke bayansa. Haka manzo Allah ya faɗa a hadisi, ya ce innal ulama warasatul anbiya, lalle malamai su ne magada annabawa, ba su bar gadon dinari ko kuma dirhami ba. Abinda suka bari na gado shine ilimi. Wanda kuma ya samu wannan gadon ya riƙa, to yayi riko da me? Da rabo wanda yake mai gwabi, yayi riko da rabo wanda yake mai kauri. Ma'anar hadisi ne wanda Imam Ahmad, Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah duka sun fitar da shi. Da haka wajibi ne akan wanda Allah ya bashi wannan ni'imar, ya bashi irin wannan ni'ima ta ilimi da hikima, ka san alkur'ani, ka san sunna. To duk wanda Allah ya bashi wannan, ya zama wajibi akan sai ya tsayo irin tsayuwar annabawa. Yadda annabawa suka tsayi wajen isar da wannan sako na ilimi da aiki da shi da isar da shi, to shi ma yi koyi da su, ya tsayi wajen da'awa zuwa ga Allah, ya tsayi wajen yaɗa wannan ilimin da kuma jihadi domin tabbatar da wannan ilimin. Dukkan wanda bai yi haka ba daga cikin wanda Allah ya ba su ilimi na alkur'ani, ya ba shi ilimi na sunna, ya zama kuma ya ɓoye ilimin, bai yi da'awa da wannan ilimi nashi ba, bai yi kira zuwa ga hanyar Allah da wannan ilimin, bai yaɗa shi ba, bai yi gwagwarmaya da ƙoƙari domin sa ba, to hakika an samu taksiri a cikin al'amuransa, kuma ana ji masa tsoron azabar Allah a ranar gobe kiyama, wanda manzo Allah ya ce duk wanda ya ɓoye ilimi to za a yi masa linzami a ranar gobe kiyama da linzamin wuta, Allah ya kiyaye. Aka wajibi ne ga duk wanda Allah ya bashi ilimi to ya isar da shi, ya aiki da shi, kuma ya karantar da shi. Allah ta'ala ya ce laqad akhadha Allahu wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, ka tunatar da al'ummarka A yayin da Allah ya riƙe alkawarin annabawa, lama ataitukum min kitabin wa hikma, saboda abin da ya ba su na littafi da hikima akan kira'ar Hamza, ko kuma abin nan da ya ba su na littafi da hikima, ma din in mai da ita mausula, ko kuma duk abin da ko ma menene ya ba su na ilimi, ko duk matsayi da ya ba su na ilimi ko hikima. Summa ja'akum rasulun, ni na yi amfani da damirin ghaiba, shi damiri na khitab ne. Duk matsayi da na baku na ilimi da hikima, summa ja'akum rasulun, sannan sai wani manzo ya zo muku, musaddiqun lima ma'akum, yana mai gaskatawa game da abin da yake tare da ku, la tu'minunna bihi, to lallai ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, kuma ku taimake shi. Mana idan wannan manzo ya zo muku yana mai gaskata abin da yake tare da ku, to ku yi imani da shi kuma ku taimake shi. Faɗin Allah ta'ala thumma ja'akum rasulun, sai wani manzo ya zo muku, wannan na kira ɗin littazim ce, ana nufin wani manzo na musamman wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ciki ana bayyana falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai iya kalubalantar ka ya ce to ai wannan nakira ɗin, kalmar rasulun nakira ce, ita kuma al'aslu fi nakira annaha ismu jinsin. Asali game da abin da ya shafi nakira ismu jinsin ne sha'i, la yuqtasu bihi ahadun duna akhar, ba a keɓance wani da shi banda wani. To me yasa ka keɓance shi ga annabi ka ce rasulun, ana nufin manzon Allah? Ta ce amsar mai sauƙi ne, sifofin da suka zo a cikin ayar suna taɓa kowa 100% akan wa? Akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko kenan, siffofin da suka zo a cikin ayar suna taɓa kowa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga hadisin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, lokacin da ya zo da takardun at-Taura yana karantawa, manzon Allah mai ya ce masa? Law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Inda ne Musa yana raye ba abin da zai yarwace shi sai biyayya gare ni. Ma'ana duk annabi daga cikin annabawan Allah inda zai riski manzon Allah, to ya zama dole ya yi mai ya yi imani da shi, ba abin da zai yalwace shi sai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna rasulun nan ana nufin manzon Allah, domin akwai annabawan da ba dole ba ne wasu annabawa su bi su, ba dole ba ne wasu annabawan su bi su, da risalan su bata zama risala amma ba, amma risalar manzon Allah gamammiyan risala ce, wajibi ne su gaskata su, amma ba dole ba ne su bi su. Sannan a ranar abin nan, a lokacin da aka yi mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi, Allah ya tara wa manzon Allah dukkanin annabawa da manzanni, ya jagorance su sallah, ya zama a matsayin limami a gare su, sai ya zama shi ne tabi'i, wato shi matbu ne ba tabi'i ba, ashe shi ake bi ba shi yake bin su ba. To waɗannan dalilan duka suna nuna cewa rasulun a nan ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai malaman da suka fassara shi da cewa abin da ake nufi da su jinsin manzannin ko kuma annabawan, jinsin annabawa, ana nufin kowane manzo idan wani manzo ya biyo bayansa yana mai gaskata abin da yake tare da shi, to yayi imani da shi. Amma wannan kaulin shine abin da yafi karfafawa, yafi ƙarfi, kuma shine abin da yake fito da daraja da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ta'ala ya ce summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sannan sai wani manzo ya zo muku yana mai gaskatawa game da abin da yake tare da ku. Don musaddiqun lima ma'akum yana ɗaukar ma'anoni guda biyu. Ma'anan farko, ay yusaddiqu ma sabaqahu min al-kutub, yana gaskata abin da suka gabace shi na littattafai, yana cewa at-taura gaskiya ce, injila gaskiya ce, da abin da ya kama da haka. Kaga wannan tasdiqun ne lima ma'ahum. Akwai kuma ma'ana ta biyu, shi da annahu yaqa'u misdaqan lima sabaqahu min alkitab, ya zamo wato shi wannan annabin zuwansa zai zamo gaskatawa game da abin da suka gabace shi na littattafai, domin littattafan sun ba da labarin zai zo, kuma idan ya zo zai zo da sifa kaza kaza, zai zo ya riƙa yin kaza, ya riƙa yin kaza. To idan ya zo da wannan sifar da littattafan suka faɗa kafin zuwansa, sai ya zo sai ya aiwatar da abin da suka faɗa, ya gaskata su ko bai gaskata su ba? Ya gaskata su. Sai kasance ta wannan fuskar ana nufin zai zo domin ya yi shaida ga littattafan da suka gabata cewa abin da suka faɗa gaskiya ne. A ita kuma waccan fuskar sai kasance ya zo wato ainihin yana gaska littattafan, yana cewa wa'annan littattafai ɗin gaskiya ne, abin da suke kunshe da shi gaskiya ne.
A wata ma'ana ta biyun kuma sai kasance ya zo ne yana mai gaskata abin da suka faɗa, domin Allah ta'ala ya ce littattafan sun yi bayani game da siffofin manzan kafin zuwansa. Ina ce allazina ko allazi yajidunahu maktuban indahu, abin nan maktuban indahum fi tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Manzan nan da suke samun sa a rubuce a gurin su a cikin attaura da injila, yana umurtan su da abu mai kyau, yana kuma hana su daga aikata abubuwa na munkari. Suratul Araf aya ta 157. To idan wannan manzo ya zo da wannan sifar da aka ambata a cikin attaura da injila, to kaga annabin ya zo yana mai gaskata abin da suka faɗa, domin sun faɗi labarin wani abu, shi kuma ya zo ya tabbatar da shi, wanda sai zama gaskatawa a gare su. Misali, da a ce mutum ne zai ce maka wane zai zo bayan azahar, azahar tana yi kuma sai gashi zuwan da ya yi mai ya gaskata abin da ya faɗa, ya gaskata abin da ya faɗa. Kenan a yayin da manzanni suka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a aiko shi ta fuskar nan da Allah ya ambata, yana mai umarni da alkhairi, ya amuru bil ma'ruf wa yanha anil munkar, yana umarni da abu mai kyau, yana hana abubuwa na mummuna da sauran abubuwa irin wannan. Da ya zo kuma sai ya aiwatar da abin nan da littattafan suka faɗa, ya zama musaddiqun lima ma'ahu, ay musaddiqun lillazi ma'akum min al-kutub as-sabiqa, ya zo yana mai gaskata abin da yake tare da ku na littattafan da suka gabata, allati ja'u biha, wanda suka zo da ita. Anan ana nuna risalar manzon Allah risala ce jami'a litasdiq, wato risala ce wadda ta kasance ta game gaba da gaskatawa, litasdiqi jami'in risalat, risala ce wadda take ta tattare gaskata dukkanin wato manzannin da suka gabata, dukkanin manzannin da suka gabata, dukkaninsu risalar manzan Allah ta zo tana mai gaskata su. Haka kuma wannan al'umma ta manzan Allah sallama al'umma ce da za ta gaskata dukkanin manzannin da suka gabata. A ranar gobe kiyama su ne za su yi musu shaida, wanda wannan miza ce wadda al'umman nan kaɗai ta samu, wanda sauran al'ummomi ba su samu wannan ba. Allah ya ce to la tu'minunna bihi, idan ya zo la tu'minunna bihi, tabbas za ku yi imani da shi. Ku riƙe alkawali cewa tabbas za ku yi imani da shi. Allah ya riƙe alkawalinku akan cewa lallai za ku yi imani da shi. Wannan shine muhallul misaq, shine gurin ƙulla yarjejeniyar ko kuma alkawarin, shine gurin muhallin da aka ƙulla alkawarin da su. Ma'ana idza ja'akum hadha ar-rasulul musaddiqu lima ma'akum fa inna misaqi alaykum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Yana nufin idan wannan manzo ya zo wanda yake mai gaskatawa game da abin da yake tare da ku, to alkawari na akan ku shine lalle ku yi imani da shi kuma ku taimake shi. Tu'minunna bihi ay tu'minuna bi annahu haqqun, ku yi imani cewa lalle wannan manzo din manzo ne na gaskiya. Ku yi imani cewa manzo ne na gaskiya, sannan ku taimake shi, ma'ana ku taimake shi akan yaɗa risalarsa, ku taimake shi akan yaƙar maƙiyansa. Domin annasr a nan yana ƙunsar annasr bil ilmi wa bis silah, yana ƙunsar taimaka masa da ilimi da kuma taimaka masa da makami wajen yaƙar maƙiyansa. A nan sai mun fahimci cewa ashe wajibi ne akan annabawa gaba ɗayansu su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan har ya riske su. Wajibi su yi imani da shi kafin ya zo ma sun yi imani da shi, kuma in ya zo wajibi ya zama wajibi su yi imani da shi kuma su taimake shi. To haka kuma mabiyansu, mabiyan wa'annan annabawan dukkansu wajibi ne a kansu su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai aikata haka ba to ya kafirce wa manzansa, ba ma manzan Allah kaɗai ba, hatta manzansa ya kafirce masa, dan alkawari ne da manzansa ya ɗauka, kuma duk alkawarin da manzan ya ɗauka to kuma alkawari ne akan mabiyansa. Haka duk wanda bai bi wannan annabin ba cikin Kirista da Yahudawa ba su bi manzan Allah ba, to ba ma Annabi Muhammadu suka kafircewa ba, sun kafircewa hatta annabawan nasu. Kiristan da bai bi manzan Allah ba ya kafircewa Annabi Isa. Kiristan da bai bi ba, Yahudan da bai bi manzan Allah ba ya kafircewa Annabi Musa. Dan sun riƙe alkawari da su da mabiyansu akan wannan. Allah ta'ala ya ce summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sannan sai wani manzo ya zo muku yana mai gaskatawa game da abin da yake tare da ku, la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, lalle ku yi imani da shi kuma ku taimake shi. Qala a aqarartum Allah ta'ala ya ce kun tabbatar, wa akhastum ala dhalikum ithri, kuma kun riki isri, alƙawari na akan wannan. Qalu aqrarna, suka ce mun tabbatar. Ma'ana a yayin da Allah subhanahu wata'ala ya bayar da labari akan cewa ya riki alƙawari akan su, ya gaya wa annabawan cewa ya kulla wannan alƙawarin da su, in annabin ya zo su yi imani da shi, su taimake shi, sai Allah ya tabbatar da su akan wannan. Ya ce a aqarartum wa akhastum ala dhalikum isri? Qalu aqararna. Faɗin Allah ta'ala da ya ce a aqarartum, ma'anarsa ai i'taraftum, kun yi i'tirafi, waltazamtum bidhalik, kun lazimci, ma'ana kun yarda da wannan a matsayin wani abu da yake wajibi a kanku. Wa akhastum ala dhalikum isri, sannan kuka riƙe alƙawari na mai nauyi akan wannan. Domin kalmar al-isr wadda jam'insa shine asar, ma'anarsa al-ashiya ath-thaqila, abubuwa wanda suke masu nauyi. Kenan isri ai al-ahd as-thaqil, alƙawali na wanda yake mai nauyi. Kun riƙa, wa akhastum ala dhalikum isri, kun riƙe alƙawari na mai nauyi akan wannan. Anan ana nuna cewa ashe yana halatta, bal ma abu ne da yake shar'antacce a cikin al'amurra masu muhimmanci, idan ka kulla alƙawari da mutum ko da wani akan wani abu mai muhimmanci, ka tabbatar da shi akan alƙawarin har ya tabbatar maka da bakinsa ya ce na yi alƙawari, ba laifi akan wannan. Wannan a matsayin ziyada alal aqd al awwal, bayan kun yarjejena kun ƙara kun gama, kana ce to kayi alƙawari, ka tabbatar? Eh, na tabbatar. Kayi alƙawari tsakaninka da Allah? Eh, na yi alƙawari. Dan me? Ka ƙara ƙarfafa shi akan wannan abun mai muhimmanci da kuka kulla yarjejeniya a kansa. Wannan yana faruwa a koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da wani daga cikin sahabbai ya zo gurinsa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zina, a tsarkake shi. Annabi ya kawar da kai sai da ya faɗa su huɗu, sannan annabi ya waiwaye shi sai ya ce masa a fa'alta kaza wa kaza, shin kayi kaza ko kayi kaza? Ma'ana ko ka taɓa ta ne dai, ko kayi mata kaza, ko kayi kaza. Yana cewa a'a. Har sai da annabi ya ce da shi a niktaha, ma'ana ka sadu da ita. Ya ambaci kalmar, duk da an san annabi yana saka yi irin wa'annan kalmomin, amma domin tabbatarwa sai da annabi ya ambaci kalmar yadda ake amfani da ita balo-balo da larabci, bai sanya kinaya a nan ba. Mutumin ya ce wa manzon Allah na'am. Har yanzu dai annabi ya ƙara ya ce da shi kama ya ghibur risha'u fil bi'ri, kamar yadda igiyar guga take shiga cikin rijiya. Ya ce eh. Ya ce wal mirwadu fil mukhalati, kamar yadda ɗan kwalli, tandun nan na kwalli yake shiga cikin tandun kwalli, haka ya faru. Mutumin ya ce eh. Kaga dan tabbatarwa annabi ya ta wannan tambayoyin. Hadisi yana nan, Abu Dawud ya fitar da shi a Kitabul Hudud, babu rajmi Ma'iz bin Malik, hadisi bai lamba 4428. Wannan duk annabi ya yi haka dan ya tabbatar kafin a yanke masa hukunci. To shine nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kulla alƙawarin da su, sai tambaye su ya ce a qarartum wa akhastum ala dhalikum isri, kun yi alƙawari, kun tabbatar, kun riƙe alƙawari na, alƙawari mai nauyi akan wannan? Qalu aqararna, suka ce eh, mun tabbatar. Akwai kira'ar aqarartum tare da madda kawai, ba tare da kawo alhamza guda biyu, a aqarartum, akwai aqarartum tare da yi ma alif din madda. Qalu aqararna, suka ce man taba, ai i'tarafna wal tazamna, mun yi i'tirafi, mun ɗauki nauyi, ma'ana ya zama dole wannan alƙawarin akan mu mu sauke shi, cewa in annabin ya bayyana za mu yi imani da shi kuma za mu taimake shi. Da suka tabbatar wa Allah, qala sai ce fashhadu, to ku shaida, wa ana ma'akum min shahidin, kuma ni ina tare da ku cikin masu shaida. Ma'ana ishhadu yana nufin liyashhad ba'dukum ala ba'd, sashen ku ya tabbatar, ya bayar da shaida akan sashi, ko kuma kowanne ya shaida, ya yi shaida ga kan kansa akan mai alƙawarin da yake tsakanin ni da shi. Wa ana ma'akum min shahidin, kuma ni ina tare da ku cikin masu shaida. Kuma Allah ya isa ya zama mai shaida. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama mai shaida. Allah subhanahu wa ta'ala ya shaidar da su akan kawunan su, Kuma ya yi shaida akan shaida su game da abin da ya faru tsakaninsa da shi na wannan alkawari mai nauyi. A nan ana nuna mana halaccin mutum ya kafa shaida wa kansa. Ya halatta ka kafa shaida akan kanka, ka yi laifi ka zo ka yi wa kanka shaida cewa ka aikata laifi, ana karɓa. Shi ake cewa ikirari. Al-iqraru aula min ash-shuhud, ikirari ma ya fi shaida ƙarfi. Idan muka ɗauki qala fashhadu, kalmar fashhadu muka ɗauke ta a matsayin khitab ne li kulli insanin ala hida, khitab ne da Allah yake tsakanin shi da kowanne, tsakanin shi da shi, sai zama ma'ananta ashe ana nufin Allah ne yake neman sa da ya kafa wa kansa shaida akan wannan. Idan ko mun ɗauki fassara ta biyu da malamai suka yi, ma'ananta ishhadu ba'dakum ala ba'd, sai sashen ku yayi wa sashi shaida akan wannan, to sai zama babu wannan ma'anar a ciki, babu wannan fa'inta ta kafa wa kanka shaida. Sai dai kafa wa kai shaida an samu wasu dalilai a shari'a da suka zo da shi, kamar ayar da take cikin Suratul Nisa'i, aya ta 135, da Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada ala Allah, ko kunu qawwamina bil qisti shuhada ala Allah walau ala anfusikum. Ya ku masu imani, ku kasance masu tsayuwa da adalci. Kunu qawwamina bil qist shuhada'a ala Allah ko shuhada'a lillah, masu shaida domin Allah, walau ala anfusikum, ko da ku akan kawunan ku ne. Ashe mutum zai iya kafawa kansa shaida akan abu, ya shaida yau kansa shaida akan abu. Sannan a cikin wannan muna fahimtar ƙarfafa alkawarin da Allah ya yi da wa'annan taqrirat din da ishadat din. Aka ƙarfafa alkawarin ta hanyar taqrirat: aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Aka samu taqrirat da kuma mai ash-shahada, al-ishadat, wanda yake an rufe ayar da su, wa ana ma'akum min ash-shahidin, wanda kuma shaidar Allah ba shaidar da yake ta girma. To duk me yasa ake ta wannan takaririn? Me yasa ake ta kawo kafa wa'annan shaidun? Wannan duka dan a nuna falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan a nuna girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma a nuna wajabcin imani da manzon Allah, da kuma wajabcin biyayya ga manzon Allah, da kuma wajabcin taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anan sai mun fahimci cewa ashe idan ya zanto wajibi akan annabawan Allah gaba ɗaya da mabiyansu da suka gabata, wajibi ne akan su su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su taimake shi, to mu muka fi cancanta mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu taimake shi, domin mu ne muke danganta kanmu kai tsaye zuwa gawa, zuwa ga manzon Allah. Mu ne muke da i'tiqadin cewa imam ɗinmu ne, jagoranmu ne. Zaka wajibi ne akan mu mu taimake shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu taimake shi yana raye, haka kuma bayan wafatinsa mu taimake shi. Taimakonsa a lokacin da yake raye shi da irin abin da sahabbai suka yi masa, sun ba da duk gudunmawar da ta dace wajen taimakawa manzon Allah da dukiyoyinsu da rayukansu, fita jihadi tare da shi kafaɗa da kafaɗa, radiyallahu anhu. Sun yi wannan. Bayan wafatinsa, taimakawa manzon Allah sallallahu bayan wafatinsa shi da taimakawa sunnarsa, taimakawa sunnarsa. Ka taimakawa sunnar manzon Allah da rayuwarka da dukiyarka da matsayinka, sunnar manzon Allah ta yaɗu ta ci gaba. Yana daga cikin taimakawa manzon Allah bayan wafatinsa yaɗa sunnarsa ta yaɗu ko ina, ta shiga sassan duniya, ta shiga loko da saƙo na duniya. Yana daga cikin taimakawa manzon Allah bayyana sunnarsa, a yi bayaninta, a fito da ita ɓalo-ɓalo fili, a yi bayanin amfaninta da muhimmancinta da tasirinta wajen kawo zaman lafiya da sauƙi da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Wannan yana daga cikin taimakawa manzon Allah. Yana daga cikin taimakawa manzon Allah bayan wafatinsa ba wa sunnarsa kariya. Duk wanda ya taɓa ta, to shi ma a taɓa shi. Inda baki ya taɓa ta, a taɓa shi da baki. Inda hannu, a taɓa shi da hannu. In ya ciji sunnar manzon Allah, shi ma a cije shi. Ma'ana duk wanda zai ce kule game da sunnar manzon Allah, yana ƙoƙarin kawo mata wato wani yana ƙoƙarin shafa mata kashin kaji. Duk wani abin da zai shigo da shi na lalata sunna ko taɓa wasu daga cikin sahabban da suka zo da sunnar, Domin taɓa sahabban da suka zo da sunnar taɓa sunnan ne. Idan ka rushe sahabi guda ɗaya na manzan Allah, to duk sahabban da, wato duk hadisan da ya ruwaito, su ma sun rushe tare da shi. Shi yasa zaka ga wa'annan maƙiya musuluncin wanda suke ƙoƙarin lalata musuluncin, sai ka ga ba wanda suke kai wa hari irin manya-manyan sahabban nan na manzan Allah wanda suka fi kowa ruwayar hadisi. Wasu sahabbai guda bakwai da suka fi kowa ruwayar hadisi. Saba'un min as-sahabi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadisi an al-mukhtar khair mudar: Abi Hurairata, Sa'ad, Jabir, Anas, Siddiqatun, wa Ibn Abbas kaza Ibn Umar. Su sahabbai guda bakwai: Abu Huraira, Sa'ad bin Abi Waqqas, Jabir bin Abdullah, Sa'ad, Jabir, Siddiqa Nana Aisha, wa Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas, kaza Ibn Umar, Ibn Abdullahi Ibn Umar. Zaka ga wa'annan wanda su suka fi yawan, wanda Abu Huraira ya fi su yawan ruwaya, zaka ga shi ake kai wa hari, yan Shi'a su suke kai wa hari, wa'annan yan ciranin addinin shi ake kai wa hari. Haka Abdullahi dan Abbas, haka Anas dan Malik, Anas dan Malik shi ma yana cikin su. Su ake ƙoƙarin a rushe. Idan aka riga aka rushe maka sayar na Anas ko aka rushe maka Abu Huraira, dubban hadisan da suka rawaito duka sun rushe. Wannan shine manufar. Ko a rushe Sahih Bukhari, wanda Sahih Bukhari shine yake taimakawa, hadisan da suka zo a ciki su ne suke fassara Qur'ani. Bukhari da Muslim su suke bayyana mana yadda za mu yi aiki da Qur'ani. Idan aka rushe su, yanzu da a dawo Qur'anin, kowa yanda ya ga dama zai yi aiki da shi, babu sunna da za ta tace maka ta nuna ga yadda za ka yi aiki. To wajibi ne a tashi a ba wa'annan sahabban kariya. Duk wanda zai taɓa manzon Allah, ko ya taɓa ɗaya daga cikin iyalansa, ko ya taɓa sahabbansa, to a tashi a kare. Wannan yana daga cikin taimakawa manzon Allah da yake wajibi ne a kanmu. A yi jihadi in ta kama wajen kare sunnar Manzon Allah, wanda duka daidai ne, yana daga cikin taimakawa manzon Allah. Sannan a yi fatali da dukkan abin da ya saba wa wannan sunnar, al'adu da wata fa'inta da wata hadara da ake shigowa da ita, da wani sabuntawa, wani sabunta addini, da wani kusanto tsakanin addinai ko haɗa kai tsakanin addinai, da duk wani propaganda da ake ta yi, duk wannan so ake a rushe sunnar, so ake a rushe sunnar, a cirewa mutane tasirin wannan alwala walbara da yake cikin zukatansu, wanda za a taɓa sunnar ya zama ba su damu ba, ba abin da ya dame su. Wannan shine abin da ake ta ƙoƙarin a yi. To ya zama dole mu yi wa fatali da wannan abubuwan duka. Duk wani da za a zo a ce maka ka to a haɗa kai tsakanin addinai, ko a haɗa kai tsakanin kaza, ko wata fahimta da za a zo da ita, ya kamata yanzu wajen ƙarni nawa kuna mai da hannun agogo baya, kuna cewa sai dai a koma a yi koyi da salafus salih, wanda kusan shekara 1000 da wani abu da shuɗewansu. Yanzu duniya ta zo da wasu sababbin abubuwa, ya kamata a yi modernizan addinin, a sabunta shi, a yi masa kwaskwarima da gyaran fuska, da al'adu da suke shigo mana da su irin nasu, da koyarwan siyasa, da tsarin gudanar da rayuwa, da siyasa da suka shigo mana da ita ta demokuraɗiyya da wane ne. Ya zama wajibi duka mu yi ƙoƙari mu yakice kanmu daga wayannan abubuwa. Ya zama Alƙur'ani shine Alƙur'ani da sunnar manzo Allah shi da abin da za mu rayu a kai, abin da za mu yi aiki da shi, mu yi hukunci da shi, mu gudanar da rayuwar mu a kai. Wannan shi ne abin da yake wajibi a kanmu. A taƙaice, Allah subhanahu wataala ya ce: wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, a yayin da Allah subhanahu wataala ya riƙe alƙawarin annabawa, lama ataitukum min kitabin, lama ataitukum min kitabin, saboda abin nan da na baku na littafi, ko kuma abin nan da na baku na littafi, ko kuma duk abin da na baku na littafi, wa hikima, da hikima, summa ja'akum rasulun, sannan sai wani manzo ya zo muku, musaddiqun lima ma'akum, yana mai gaskatawa game da abin da yake tare da ku, la tu'minunna bihi, to lallai ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, kuma ku taimake shi. Qala aqarartum, ya ce kun tabbatar, wa akhadhtum ala dhalikum isri, kuma kun riƙe alƙawari na mai nauyi akan wannan. Qalu aqrarna, suka ce mun tabbatar. Qala fashhadu, ya ce to ku shaida, wa ana ma'akum min shahidin, kuma ni ina tare da ku cikin masu shaida. A nan za mu tsaya saboda lokaci yayi. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.